Alaihi wasallam da shekara 1444, daidai da 18 ga watan 10 shekara ta 2022 a miladiya. Insha Allahu ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na al'imamu Zahabi rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi'ulumih, wanda muke gabatarwa daga wannan masallaci mai tarihi mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kan mahaifin shi Shehu Usman Dan Fodiyo da waɗanda suka tsaya a kan wannan masallaci tun daga gina shi har zuwa yau. Za mu tashi a kabira ta biyu, alkabiratu thaniya. Wannan kabira ta biyu za ta yi magana a kan qatlun nafsi, nan ne ko kisan kai, cewa kisan kai na ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda ake kira da suna alkaba'ir. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a Suratun Nisa'i aya ta 93: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban azima. Malamai suka ce babu inda Allah ya tanaji narkon azaba ɗaya bayan ɗaya irin yadda Allah ya tanada a cikin wannan aya. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannamu, sakamakon shi jahannama. Na biyu, khalidan fiha, yana mai dawwama a ciki. Na uku, wa ghadiballahu alaihi, Allah ya yi fishi da shi. Na huɗu, wa la'anahu, Allah ya tsine me. Na biyar, wa adda lahu azaban azima, Allah ya tanadan mai azaba mai girma. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Suratul Furqan tun daga aya ta 68, 69 zuwa aya ta 70: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Allah subhanahu wa ta'ala yi magana akan siffofin ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Daga cikin siffofin ibadur Rahman Allah ya ce walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, cikin bayin Allah nagartattu, cikin siffofinsu ba sa kiran wani abin bautawa tare da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kisan kan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, illa bil haqqi, sai dai da haƙƙi na shari'a. Wala yaznun, ba sa zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama, duk wanda ya aikata wa'annan laifuffuka zai gamu da zunubi. Yudha'af lahu al'azab, za a ninka mai azaba yawmal qiyamati, ranar alqiyama, wa yakhlud fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wannan azaba a wulaƙance. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, sai dai wanda ya tuba yayi imani kuma ya aikata ayyukan ƙwarai bayan da ya aikata ayyuka marasa kyau. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai ta'asa, kai barna, ka aikata mummunan aiki, to ka tuba ka zo ka aikata kyakkyawan aiki, sai ya share wannan mummunan kaman ba kai ba. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Ma'ida aya ta 32: min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce saboda haka mun rubuta wa Banu Isra'ila cewa duk wanda ya kisan kai ba tare da wanda aka kashe ya kashe wani ba ne, aw fasadin fil ardi, ko kuma Yayi kisan kai ba tare da wanda aka kashe ya yaɗa barna a bayan ƙasa ba ne, faka annama qatalan nasa jami'a, rai ɗaya idan ka kashe kaman ka kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa man ahayaha, wanda ya raya rai ɗaya, faka annama ahayan nasa jami'a, kaman ya rayar da mutanen duniya ne gaba ɗaya. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hakan nan ranar tashin kiyama idan aka tambayi wacce aka binne ta, laifin me kika yi aka binne ki? Idan shi wanda aka zalunta aka tambaya, me kai aka zalunce ka? Kenan ba sai an ce maka za a tambayi wanda ya zaluncin ba, tunda wanda ya zaluncin, wanda aka zalunta aka tambaya, to yaya wanda ya zaluncin? Wa qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a hadisin da Bukhari da Muslim a suka ruwaita, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. فذكر قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Cikin abubuwan nan guda bakwai masu halakarwa akwai kisan kan da Allah ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Wa qala rajulun linnabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyu dhanbi a'zamu inda Allah ta'ala, cikin zunubai wani zunubi ne yafi girma a wurin Allah ta'ala? Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Babu zunubin da ya kai girma irin ka sanya wa Allah kishiya alhali shi ya halicce ka. Qala thumma ai, sannan wannan sahabi ya ce, daga shirka sai me? Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka wai dan kada ya ci abinci tare da kai, kana tsammanin kai kake ci da shi. Qala thumma ai, ya ce to daga kisan kai sai me? Qala an tuzaniya halilata jarik. Daga cikin manyan zunubai, daga kisan kai, daga shirka sai kisan kai, daga kisan kai sai zina da matar makwabci. Saboda makwabcinka wato sirrinka ne, makwabcinka sirrinka ne. Kamata ya yi ko wata musiba ake yi a unguwarku, aka kira ka aka ce abu kaza yana faruwa, gayi can layinku an cika, ce subhanallah, aka ce ai ba zaman lafiya, amma mun ga makwabcinka wani a ƙofar gidanka, ka ce to alhamdulillahi, na san duk abin da ya taba iyali na to sai dai in ya taba nashi iyalin. To haka ake so makwabci ya kasance, ya zamana cewa kai mai ba da kariya ne ga makwabcinka, amma kuma sai a same ka kuma da matan makwabcin. Ai rashin amanan ta wuce kima. Yana daga cikin siffofin 'yan wuta ko wanda Muslim ya ruwaita, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa rajulun la yusbihu wa la yumsi illa wa huwa yukhadi'uka fi ahlika wa malika, rawahu Muslim. Ya ce daga cikin siffofin 'yan wuta da mutumin da shi safiya da yammaci bai da aiki illa ya dinga ha'intarka a kan iyalinka da dukiyanka. Wannan fajircin ya kai fajirci kenan. Ya ce fa'anzalallahu ta'ala tasdiqaha, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ya gaskata wannan aya kamar yadda muka karanta a baya. Allah ya ce, wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, wayanda ba su kiran wani abin bautawa daban tare da Allah, wala yaqtuluna nafs, ba sa kisan kai, allati harrama Allah, ran da Allah ya haramta a kashe, illa bil haqqi, sai dai inda gaskiya, wala yaznuna, ba sa zina, al-aya. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza iltaqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nari. Idan musulmai biyu suka yi fito na fito da takobi, to da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk yan wuta ne. Kila aka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, hadal qatil, wanda ya kisan mun ji dan wuta ne, fama balul maqtuli, shi wanda aka kashe me ya kai shi wuta? Qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, li'annahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma wanda aka kashe da ya samu dama da ya kashe dan uwan.
Don haka wannan aikin shi ya kai shi wuta, wancan kuma niyyar shi ta kai shi wuta, duk sai su haɗe a can. قال الإمام أبو سليمان، الإمام أبو سليمان الخطابي، wannan ainihin babban malamin mai sharhin Sunan na Abi Dawud da mai suna Ma'alimus Sunan, yana cikin manya-manyan malamai waɗanda suka yi sharhin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin mabiya mashabar Hambaliya, yake cewa: hadha innama yakunu kadhalika idza lam yakuna yaqtatilani ala ta'wil. Da wanda aka kashe da wanda ya kashe 'yan wuta ne, matuƙar ba su da madogara ko wani tawili na shari'a akan wannan yaƙi nasu. Innama yaqtatilani ala adawatin bainahuma, musulmi da musulmi ne suka yaƙi kawai saboda ƙiyayya, 'yan daba ne kawai, 'yan farauta ne kawai, wa asabiya, da ƙabilanci, au talabi duniya, ko suka yaƙi tsakaninsu don neman duniya, au ri'asa, ko don neman shugabanci, au uluwin, ko don neman ɗaukaka. Fa amma man qatala ahlal baghi, amma wanda ya yaƙi azzalimai, ala sifatin lati yajibu qitaluhum biha, akan siffan da ya wajaba a yaƙe su da ita, au dafa an nafsihi, ko kuma mutumin da ya kare kanshi, au harimihi, ko ya kare matar shi, fa innahu la yadkhulu fi hadhihi, baya shiga cikin wanda ya kashe da wanda aka kashe yan wuta ne. Li'annahu ma'murun bil qitali, domin mutum an umarce shi yayi yaƙi, lidhabbi an nafsihi, ya kare kanshi, ghayra qasidin bihi qatala sahibihi, ba wai yana nufin ya kashe wancan aboki nashi ba, illa in kana harisan ala qatl sahibihi, sai dai idan da kwaɗayin kashe abokin nashi ne. Wa man qatala baghiyan, duk wanda ya yaƙi ɗan tawaye, au qati'a tariqin, ko ya yaƙi ɗan fashi, minal muslimina, na daga musulmai. Idan aka samu in suka yi tawaye ko aka samu in suka fito fashi da makami, to ya halatta a yaƙe su. Amma kai lokacin da kake yaƙin su, da wace niyya kake yaƙan su? Shine malam ya ce fa innahu la yahrusu ala qatlihi. In za ka yaƙi ɗan fashi ko ɗan tawaye, ba za ka taho ne da nufin sai ka kashe shi ba. Ya ce innama ya dafa'uhu an nafsihi, za ka yi ƙoƙari ne ka ba kanka kariya. Fa inintaha sahibuhu, idan wannan ɗan fashin ko ɗan tawayen ya hannu, kaffa anhu, sai ka kame, walam yattabi'uhu, kar ka bi shi, domin fata ake ya tafi ya tuba. Fa innal hadisa lam yarid fi ahli hadhihi sifa, to wannan hadisi dai bai zo ba ne akan magana akan yan tawaye ko makamancinsu. Fa amma man khalafa hadha na'at, amma duk wanda ya saba wa wannan siffa, ba ka je kare addininka ba, ba ka je kare kanka ba, ba ka je kare dukiyarka ba, ba ka je kare iyalinka ba, a'a, ka shiga fada kawai saboda dabakku ba ɗaya ba, fa huwa alladhi yadkhulu fi hadha alhadith alladhi dhakarna, to wannan shine ya shiga cikin hadisin da muka ambata na cewa alqatil wal maqtul fi an-nar, wallahu a'lam. Wa qala rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin irin hadisin da malamai suke cewa rawahu sab'a. In ka ji Ibn Hajar al-Asqalani ya ce rawahu sab'a, wato rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, sai ya ce rawahu sab'a. To irin wannan hadisin kenan wanda aka ruwaita daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarji'u ba'di kuffaran, kar ku yi ridda bayan bani nan, kar ku zamo kafirai bayan bani nan. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashi ya dinga ɗaukan takobi yana saran wuyan sashi. Wa qala rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu al-abdu fi fushatin min dinihi, bawa ba zai gushe ba a cikin yalwa na addinin musulunci, malam yusib daman haraman, matuƙar bai zidda jini ba, matuƙar baka taɓa jinin da Allah ya haramta a taɓa ba. Amma ranan da kai kisan kai, wallahi ka shiga uku. To yanzu idan da mutum ba musulmi ba ne ma, asali ba ma guje ne, sai ya zo ya musulunta, ba shi kenan ba? To yanzu idan kai kisan kai, Ka faɗa min yaya za a yi in ka tuba tsakaninka da Allah, ya za a yi ka warware wannan ran na wannan mutumin da ka zalunce shi, ka raba shi da ran shi? Shi kuma fa, da yadda za ka yi ka maida mai da ran ne ka biya shi, da yadda za a yi ka bi shi kabari ku sasanta, ran lahira fa haka za ka tashi da jinin wannan mutumi a wuyanka. Sauran laifuffuka duka idan ka yi, in tsakaninka da Allah ne za ka iya tuba, idan tsakaninka da wani ne za ka iya zuwa ka same shi. To amma wanda za ka sama ɗin ka nemi ya yafe maka, shi ka kashe, kenan ba ranan tuba kenan. Allah ya sauke. Wannan hadisi Ahmad ya ruwaita da al-Imam al-Bukhari. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, awwalu ma yuqda bainan nasi yawm al-qiyamati fi dima. Abu na farko da za a fara shari'a tsakanin mutane shine game da jini. Sai an fara yin shari'an jini tukunna. Duk wanda ya zidda jinin wani ya gama yawo. Allah ya tsare mu. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisin da al-Imam nasai ya ruwaita, anna Rasulallah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce, laqatlu mu'minin, kisan mumini, a'zamu inda Allah min zawalid duniya, ya fi girma a wurin Allah da a ce yau ba duniya. Da a ce an kashe musulmi ɗaya, gara duniya gaba ɗaya ta ruguje a wurin Allah. Rai ɗaya na musulmi, gara duniyar duk ta ruguje. Shi yasa kake gani abubuwa ba sa gyaruwa, saboda kullum yadda ake wa Allah fito na fito, abubuwan da Allah baya so kullum shi ake yi. Shirka, kisan kai, shirka, kisan kai, kullum sai an yi shi a ƙasan nan. Shirka, kisan kai, waɗannan musibin guda biyu, to idan fishin Allah ya tashi sauka a kansu, to sai ka ga cewa daidaita al'amura zai yi wuya. Duk kuma ƙasar da take son zaman lafiya, dole sai ta kare rayukan 'yan ƙasarta. Idan ana kisan kai a ƙasa, to ƙasar nan ba za ta taɓa samun ci gaba ba. Dole sai an kiyaye rayuka na mutane. Ya zamana kai game da rayuwanka ɗinnan you are safe, kana natse game da rayuwarka. Amma halin da ake ciki, kowa ya fito yana tsorace, kana tunanin me za ka hau, ina za ka bi, kullum tunanin kenan. Gaba ɗaya ina ji ba a yi wata ba, wani bawan Allah cikin 'yan JTF ɗin nan, jarumi ne, bawan Allah mai haƙuri, ana mai kyakkyawan shaida, ya fito yana nan cikin gari daidai Katsina Road, wani mai bus wurin ƙarfe kusan 10 na dare yana kan mashin, mai bus ɗin ya bige shi. Da ya bige shi, mai bus ɗin ya gudu. Shi kuma tun da ya baje a nan wurin aka tashe shi, ya buɗe ido ya kalli mutane, shi kenan an zara ran shi. Kuma wancan ya riga ya gudu abin shi. Kuma abin da kenan shine ba yadda za a yi wai a kamo shi, shi kenan ya tafi. To irin wannan sai ka gani, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitina. Fitina fa in ta tashi dawo wa jama'a, to ba za ta tsaya akan waɗanda suka yi zaluncin ba su kaɗai. Sai ka gani duka abubuwa ya shafi kowa. Kaga yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba abin ya shafe su, mai kuɗi abin ya shafe shi, talaka abin ya shafe shi, tsoho abin ya shafe shi, malami abin ya shafe shi, ɗalibi abin ya shafe shi, basarake abin ya shafe shi, talaka abin ya shafe shi, kowa ma abin ya, babu wanda ya sha, duk muna ciki. Sai dai mu ta fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita mana al'amurra. Allah ya daidaita mana al'amuranmu. Kuma wato babu wato abubuwan da ko babu abin da ke gyara mutum banda wahayi na Allah, banda wahayi na Allah. Kun gani, banda ƙur'ani, abu na biyu wanda yake gyara mutum shine abin da Larabawa da malaman usulu suke kira da suna alwazi'u tabi'i.
Shi yasa ka ji malaman usul fiqh sun ce alwazi'u tabi'i kalwazi'i shar'i, ka'ida ce. Alwazi'u tabi'i kalwazi'i shar'i. Abin da yake ga ɗabi'a ta ɗan adam, ɗabi'a kama za ta hana ka wannan abun, to wannan kaman shari'a ta hana ka ne. To za ka gani akwai abubuwan da yake wa'anda ma wanda ba ma musulmi ba, ko kuma musulmi wanda yake jahili bai ma yi karatun addini ba, in yana da ɗabi'a mai kyau, akwai abubuwan da ɗabi'ar shi za ta hana shi, ko da bai san cewa haramun ba ne, zai ce haba bai dace ba. Wannan ga ɗabi'a ce. A yayin da aka samu al'ummar da ɗabi'arsu ba ta hana su yin ba daidai ba, to ka ɗeba tsammani game da wannan al'umman. Ranan gyaranta sai dai kawai ran da Allah ya kawo, amma mu za mu ce babu sai ran da Allah ya kawo. Zan ba ku labari. Akwai lokacin da muka tafi karatu, a lokacin muna jami'a, ina tsammani ko muna aji ɗaya ne a jami'a, mun ma wuce aji ɗaya a jami'a nake tsammani. To akwai wani abokinmu, babban alaramma ne, marubucin Alkur'ani, ya rubuta Ƙur'ani so nawa. Muka tafi da shi, mun sauka gida ɗaya, an ba mu masauki ɗaya. Shikenan ana nan a hostel ɗinmu, in za ka shiga dai sai da ID card saboda kada bakin haure su shigo. Ranan nan wannan abokin namu yana kulliyatul Qur'an ne, ya tafi makaranta, ya shiga bus. Da akwai abin da muke yi saboda sauƙaƙa mana rayuwa. Su yadda suka tanada, akwai motoci na gwamnati kamar KSTA haka. To yadda tsarin yake, za ka iya zuwa kamar ofis ɗin KSTA, sai ka biya, sai ka yanki tiket, ka biya kuɗi, za a baka kati. Wannan katin na wata ɗaya ne. Misali sai a ce a wata ɗaya an siyan maka da kati misali ₦3,000, misali katin wata ɗaya ₦3,000. To duk sanda ka zo ka shiga KSTA kawai za ka nuna ne, sai ka nemi wuri ka zauna, kana da katin wata ɗaya. To haka za ka yi ta yawo a gari. Wani lokaci ba mu da aikin yi, kawai sai mu ce bari a je a ga gari. Sai ka shiga, in aka kai ƙarshen wannan bus stop ɗin, sai ka shiga wata motan. In wannan motan ta ɗauka daga Kawo ne ta yi Mando, in ka je bus stop ɗin Mando sai ka sauka, sai ka ɗauki wata motan ta Mando zuwa Abuja Junction. In ka sauka sai ka ɗauki wata motan daga Abuja Junction zuwa NNPC Junction, sai ka sauka, ka gama yawo garin gaba ɗaya. Duk inda ka shiga dai ina da kati, shikenan. Shi katin kawai in dai ka ba da wannan kuɗin shikenan, in ga dama ka kwana a motan ya rage naka. To ana yin irin wannan katin, mu 'yan makaranta sai mu yi saboda sauƙin rayuwa, mu ta shiga mota dai kawai abin nan. To wannan aboki namu ya shiga irin wannan mota, a cikin wallet ɗin shi da akwai wannan katin na shiga mota, da akwai ID card ɗin makaranta, akwai ID card ɗin shiga hostel, akwai kuma kuɗaɗe a ciki. Shikenan da ya shiga ya je ya sauka a mota, sai ya laliba ya ji an sace mai wallet yadda aka taɓa sace wa malaminmu. Amma kada malaminmu fa ya yi wa ƙasanmu shaida fa. Haka da masallawa kaga ce ashe kuma ana taɓa ku. To mu ma ba abin mu ba, ballantana duk yadda aka yi aka kalli malam an san bako ne, za a ce to bari a ɗan ci albarkacin baki tukunna kafin a gamu da 'yan gida. Shikenan Malam Abdulrashid, Allah ya ji kanshi, wato ahlus sunna ne, malam mai son sunna, ga haddan Qur'ani, ga rubuta Qur'ani. Allah ya ji kan Malam Abdulrashid, ya samu Jami'atul Islamiyya, sai ya bar Azahar yana zuwa Jami'atul Islamiyya. Ya rubuto min takarda ya ce min, "Malam, mun yi da kai cewa in na je Jami'atul Islamiyya zan shiga ko kulliyatul shari'a muka yi da shi." Sai ya rubuto min ya ce bai samu wannan kulliyan ba, amma ga kulliyan da ya samu, in taya shi addu'a. Ya aiko min da shi. Ikon Allah, aikin hajin shi na farko a Saudiya, an gama aikin hajji an dawo daga filin Arfa, an zo ana zaune a harami, sai ya ce bari ya je ya kama ruwa. Yana miƙewa sai ya faɗi ya mutu. Lafiyan shi lau.
Abokin zamanmu ne, gida ɗaya muke, tare muke girki, mu ci, mu kai, mu komo, muna mai kyakkyawan shaida. Allah ya ji kan Malam Abdulrashid. Ala ayi hal, sai ya dawo hostel. Da ya dawo hostel, sai yana zuwa sai ya samu 'yan sanda a hostel. Ya ce, "An sace mun ID card, an sace mun ID card ɗin hostel da na makaranta, don haka ina sanar da ku saboda kan na zo shiga hostel ku ce ban da ID card." Sai 'yan sandan suka ce, "To kakka damu, ɓarawon da ya sace ma ID card ɗin ai zai dawo maka da shi." Shi ka san kawai tunda mu 'yan Najeriya ne, mun san kawai surutu ne kawai kawai ne dai, tunda dai na faɗa, in kun ga na zo an sace ma ID card ko tambaye ni. Kawai ya wuce abin shi. Wallahi abin da zai ba ku mamaki, an yi kaman sati 2, ran nan Abdulrashid yana kwance a ɗaki a hostel, sai aka zo security suka zo suka buga mai ƙofa. Da aka buga mai ƙofa, sai aka ce ya je bakin gate, an kawo mai wasiƙa. Ya ce, "Ha'a, shi kuwa zai kawo mai wasiƙa kuwa? Yana waya da Najeriya, to wa zai kawo mai wasiƙa?" Ya ce dai bari ya je. Ikon Allah, da ya tashi ya tafi bakin gate, sai ya tarar da envelope an kawo mai. Ha'a, wa ya kawo? Aka ce wani ne ya kawo, ya ce ga shi a ba mai wannan sunan, ya tafi. Shikenan, ya ji abu ciki, sai ya buɗe envelope. Da ya buɗe, sai ya ga wasiƙa a ciki, kuma sai ya ga ID card ɗin shi guda biyu. Sai ya karanta wasiƙan, sai ya ga an ce, "Ni ne ɓarawon da na sace maka wallet a cikin mota ranan kaza. Kuɗin da na gani a cikin wallet ɗin na ɓatar. Katin shiga mota na yi amfani da shi ya ƙare, amma ID card ɗinka na san kana buƙata, ga kayanka na dawo maka da shi, wassalamu alaikum." Wannan ni ina faɗa muku amini na ne ya auku da shi wannan, gidanmu ɗaya, tare muke dafa abinci mu ci mu sha mai sauransu. Na zo yake cewa na amma na to ai shi ne abin da ake cewa duk al'ummar da suka rasa alwazi'u tabi'i, abin da yake kai a ɗabi'ance ka san ba daidai ba ne. Kuma meye maslahan ka yanzu in ka saci ID card ɗin mutum ka ɓaɓɓalla? Don Allah da me ka ƙaru? To ko ɓallawan ma ai kai wasting ɗin energy ɗinka da kai amfani da shi ka ɓallan. To amma wai nan wurin sai mutum ya ɗauki abin da akwai wani bawan Allah, barayi suka shiga gidan suka rasa abin da za su ɗauka, sai suka ɗauki jakan shi, briefcase, takaddu ne na kwangila da ake nema a can da wani application da meye, duk sai suka ɗauka suka je suka sa dutse suka ɗaura briefcase ɗin suka wurga a rafi. To sai su amfana da mene? Irin wannan duhun kan kai sai ka rasa dalili menene. Sai an je cin abinci an ce "Serve yourself", sai ka gani wannan ya ɗauko rabin kaza ya sa, ya ɗauko kifi ya sa, ya ɗauko salad ya sa, ya ɗauko nama ya sa, ya ɗauko menene, ka ga abincin ya yi hawa takwas. Idan ya zo ya zauna kuma, daga ya fara ci sai ya ce, "Wallahi na kasa cinyewa." To me yasa? Shi wani iri ne? Za ga irin tunaninmu wani lokaci sai ka rasa wai me yake damunmu. To ya kamata ya zamana mun samu wayewa da cewa akwai abubuwa da dama ba sai an ce mana haramun ba ne. Ya kamata ya zamana cewa a ɗabi'arka ka rabu da wannan abun, ba daidai ba ne. In ka rasa alwazi'u tabi'i ko, to ko an ja maka aya an ce kar ka yi, ba za ka ji ba, sai ka yi. To dama kai haka kake. Duka irin waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu gyara, mu kula. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala abin da zai fara shari'a a kai ranar tashin alkiyama shine jini. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kashe mumini ya fi girma a wurin Allah da a ce duniya ga baki ɗaya ta gushe. Sai mutum ya kula da wannan. Duk wanda ka kashe, to wallahi ba ka fa da mafita, ba ka dai da mafita. Abu ɗaya ne iyalin shi za su iya maka, su ce sun yafe kisasi, su ce sun yafe kuɗin diya, amma shi ran kiyama sai ya yi hisabi da kai. Shi ranan kiyama akwai hisabi tsakaninku.
Za a iya yafe maka ko kuma ka biya kuɗin diyan, kai azumi 60. Duk bayan ka gama, kuɗin diya iyali suka ci, azumi 60 ka yi ne don Allah, jini da ka zubar za ku haɗu kiyama. Ana nan ana jiranka. Kuma a irin wannan rayuwa wacce damuwa tewa mutane yawa, wallahi ko an ɓata maka rai ko, wallahi ka haƙura, wallahi, wallahi ka haƙura. Saboda akwai wanda asali zuciyar ta cike take da damuwa, jira yake kawai ka dangwale mai kai ya faɗi ya mutu. Eh, wallahi ku rabu da mutane kawai. Wani ya ɓata maka rai ko, in ba za ka yafe ba ka ce Allah ya isa, Allah ka rabu da shi. Wani kana taɓa shi wallahi zai mutu, kawai yana tafiya ne, wani ma neman dalilin mutuwan yake yi. Ya taɓa faruwa a nan kan hanya, wani bawan Allah suna tafi da abokin shi a mota, suna gudu, kawai sai wani baƙauye ya ƙetaro titin da mashin, kaɗan ya rage su kwashe shi. Allah ya kuɓutar da wannan mutumin. Yana tsallaka titi ya faka mashin ɗin, yana nishi, ya ga mutuwa mala. Mai motan ma sai ya faka, yana alhamdulillahi, da na yi kisan kai. Shi ɗan kanzagi mai zaman banza kawai sai ya fito, wai shi ya ji haushi. Yana zuwa ya je wurin mai mashin ɗin nan, ya ɗaga hannu ya wanke shi da mari, sai ya faɗi ya mutu. So shi mai mota bai bige shi ba, shi kuma mai mari ya je shi kuma ya kashe shi. Ta haka dole ne mutane su dinga yin haƙuri. Wa'insu kashe-kashen da ake unnecessary kashe-kashe, inda a ce za a ɗan danna zuciya, a ɗan yi haƙuri, sai ka gani abu ya wuce. Shi wannan da kake jin haushi, in lokacin mutuwar shi ya, wallahi zai mutu, ba sai ka miƙa hannunka ba. Har masu hikima suke cewa, "Law sabara alqatilu lamatal maqtulu." Kai da kaje kana kisa, wallahi inda ka yi haƙuri, wanda za ka kashen ajalin shi zai zo ya mutu. Dan me za ka zamo sanadin tafiyan shi? Kar ka zamo sanadi. Allah ya rubuta wa kowa tafiya. Da ka yi haƙuri, duk wanda ya ɓata maka rai kawai ka yi haƙuri. In ba za ka yafe ba, ka yi Allah ya isa. In na kaiwa wurin hukuma ne, ka kai wurin hukuma. Amma jama'a, a kiyayi miƙa hannu, a kiyayi saurin hannu. Saurin hannu yana da hatsari, yana da hatsari. Dalili, mutuwa ba ta rena dalili. Wallahi wani shaƙewa zai ya mutu, wani sartse zai ya mutu. Kuma in kai ne sanadiyan wannan sartsan, za a ce ka yi ƙatulul khata'i, da akwai azumi 60, da akwai kuma diya a kanka. Sannan kuma a je a yi maka hisabi. Allah ya sauke. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al-kaba'ir, manya-manyan zunubai su ne al-ishraku billah, shirka, wa qatlun nafsi, da kisan kai, wal yaminul ghamus, da rantsuwa ta ƙarya, rantsuwan mai nitsar da mutum cikin wuta kenan. Ita rantsuwar ƙarya ba a mata kafara, saboda zunubinta. Ita ai rantsuwar ƙarya daga shirka sai kisan kai sai rantsuwar ƙarya. Ita wai ba maganar azumi mai ko ci da miskinai 10 ba ne. A'a, rantsuwan ƙarya ba a mata kafara, zunubinta ya wuce nan, ka shiga uku kawai. Wani rantsuwa ne ake wa kafara? Amma kawai malam kasa wanda ake cewa ƙabila ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe kafirin amana ko kafirin da aka ƙulla alkawari da shi, lam yarah ra'ihatal janna, ba zai sinsini, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna ra'ihataha latujadu min masirati 40 aman, kuma lalle ana jin ƙanshin aljanna tun tsakaninka da aljanna tafiyan shekara 40 za ka ji ƙanshin aljanna. Amma wanda ya kashe kafirin amana ko kuma ya kashe kafirin da aka yarjejeniya da shi zai shigo ƙasarku, ya je embassy ɗin ƙasarku, embassy ɗin ƙasarku ta ba shi fom ya cika, ya nemi biza, ya yi applying, aka yi mai approving, ya shigo ƙasarku da wannan alkawarin, kai kuma ka kashe shi.
To ƙanshin aljanna ma ba za ka ji ba, saboda yaudara na daga cikin siffofin 'yan wuta. Ya ce fa idza kana hadha fi qatl mu'ahad, idan wannan game da wanda ya kashe kafirin amana ne, wa huwa alladhi yu'tiya ahadan, shine wanda aka ba alƙawari, min al-yahudi, daga Yahudawa, wan nasara, da nasara, fi bilad al-islami, a garin musulmai, fa kayfa bi qatl muslim, to yaya idan musulmi aka kashe? Saura hadisai kusan huɗu ne, ko mu samu mu karasa su? Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ala, ku saurara, wa man qatala nafsan mu'ahadatan, duk wanda ya kashe kafirin amana, laha dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi, wanda aka ba alƙawarin Allah da alƙawarin manzon shi, faqad akhfara dhimmatallahi wa la yarih ra'ihatal janna, ya zubar da alƙawarin Allah, ba shi ba jin ƙanshin aljanna. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 50 kharifan, ana jin ƙanshin aljanna tsawon shekaran tafi, tsawon nisan shekara 50. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man a'ana ala qatl muslimin, duk wanda ya taimaka aka kashe musulmi, bi shatri kalima, ko da da rabin kalma ne, bai ce kashe shi ba kai tsaye, ya ce to inda ka ƙyale shi ai kai dolo ne, ai bai ce kashe shi ba ko, shi ma ya yi kisa, shi ma ya taimaka. Laƙi Allah, duk wanda ya taimaka aka kashe musulmi, to zai gamu da Allah, maktubun baina ainihi, an rubuta tsakanin idanuwan shi, ayisun min rahmatillahi ta'ala, wannan ya fidda tsammani daga rahamar Allah ta'ala. Hadisin al-Imamu Ahmad ya ruwaita da al-Imamu Ibn Majah. Al-Imamu al-Mundhiri yake cewa akwai rauni cikin isnadin shi, amma hadisi ne wanda yake nuna girman wannan laifi, wanda sauran hadisai duk sun tabbatar da haka. Wa an Muawiya, an karbo daga Muawiya radiyallahu anhu, annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: kullu dhanbin, duk wani laifi, asallahu an yaghfirahu, Allah zai iya yafewa, illa rajulu, sai dai mutumin da ya mutu kafiran, ya mutu kafiri, aw rajul, ko kuma mutumin da ya qatulu mu'minan muta'ammidan, ya kashe mumini da gangan. Nas'alullah al'afiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga ainihin a wannan babban laifi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Kuma nan za mu tsaya a ƙarshen kabira ta biyu, don Allah ya kai mu mu tashi a kabira ta uku, wato kisan kai, insha Allah. Akwai tambaya? Wa alaikum salam, bismillah malam.
Malam, za ka ga waɗansu na kafa hujja da hadisin nan na Bukhari wanda ya kashe mutane 99 zuwa 100, ƙarshe ya samu gafara.
Na'am.
Sai wasu ke aiki da wannan cewa ai ya shiga ma duna zalika.
Na'am.
Ma duna zalika, to ya za a haɗa da wannan nasi?
Na'am. Kun ji tambayar shi, yake cewa waɗansu za su iya kafa dalili da hadisin cewa in mutum ya kisan kai Allah zai iya gafarta mai. Suka ce in mutum ya yi kisan kai Allah zai iya gafarta mai. Saboda me? Suka ce ai da akwai mutumin da ya kashe mutum 100, sannan kuma daga baya ya tuba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mai. Shi a hadisin cewa aka yi Allah ya gafarta mai rayuka 100 da ya kashe? Yawwa. Da ya tsaya akan Allah ya gafarta mai ko? To abin da ke faruwa shine ita tuba mataki-mataki ne, marhala-marhala ne. Tuba da ka gani, akwai matar da ta zina aka jefe ta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tuban da ta yi inda za a raba wa mutane 70 'yan Madina duk ya ise ya kai su aljanna. Ko ka gane? Amma ka san da akwai wanda in yi tuban ma ba za a karɓa ba, shi tuban shi zero ne. Na'am, ko ba haka ba ne? Tuban muzuru ko? Yana cewa to bari dai Allah dai, irin tuban mata, in za ta yi sabo sai ta ce Allah na tuba amma ai kaza da kaza ne. Wannan tuban yayi? Ai bai yi ba. To ma sai da aka tuban sannan aka saba wa Allah? A'a. Don haka shi kanshi tuba da ka gani matsayi matsayi ne, kuma yana da nauyi.
Wani tuban nashi idan ya tuban shine irin wanda kaji ya zo a hadisi, inda za a rabawa mutane 70 tuban nan duk zai kai su aljanna. Wani in yi nashi tuban bai ma yi ba, wani in yi nashi tuban zai kankare mai rabin laifin ne, wani in yi nashi tuban zai kankare mai duka, wani in yi nashi tuban babba ne ma. Shi wannan bawan Allah da ya kashe mutum 100, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'iku suka matso mai da ƙasa, ko kuma suka sa ƙirjin shi ya kalli da ya faɗi zai mutu, ya kalli ƙasan tuba, mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To irin wannan tuba in mutum ya taubatan nasuhan zai kasance misali ya yi kisan kai 100, yana da zunuban wannan kisan kan, ya yi tuba babban tuba, wa'anda ya kashe ɗin nan kowane mutum ɗaya Allah ba zai zalunce shi ba. Za a ɗebi ladan wannan mutumin a biya wannan, a ɗebi ladan shi a biya wannan. Idan tuban ya kai tuba da gaske, har za a iya biyan duk waɗanda ya kashe, kuma ma ya zamana yana da sauran lada ya shiga aljanna. To shine sai ka ji Allah ya karɓi tuban shi. Yawwa, amma ba wai ya ci bulus ba ne, wai ya kashe mutum 100 amma Allah ya yafe mai, ya ci bulus. A'a, ina, ba a cin bulus. Ran lahira sai su zo da jini su ce Allah, wane ya kashe mu? Allah ya ce ku tafi ku bani wuri. Wala yazlimu rabbuka ahada. Amma idan mutum ya tuban da Allah ya karɓa, aka ba shi lada na tuba, to zai isa ya kankare mai wa'annan laifuffukan. Kawai mushkilan mu guda ɗaya ne, wane ne ya san zai iya yin wannan tuba ta gaske har Allah ya karɓa? Da haka malam, kakka saba wa Allah da takaman zaka tuba. Wallahi malam, kakka saki ka saba wa Allah wai kai tutiyarka wai ai ka yi abin da kai, idan ka saci kuɗin gwamnati sai ka biya wa 'yan unguwanku aikin hajji da umra, wai shikenan sai ka tuba, wai Allah zai yafe. Irin wannan tuban ne take yafe abubuwa? Haba malam, akwai mushkila babba. Da haka kisan kai dai yana nan, ba ma kisan kai ba, ko sata mutum ya yi, ko kallon banza mutum ya yi, zunubin na nan. Idan Allah ya taimake shi ne ya tafi lahira da ingantacciyar tuba da lada mai yawa, to shine za a iya kankara wa'annan zunubai, sai kaga ya samu shiga aljanna. Amma in ya kuskure bai ingantacciyar tuba ba, bai yi ayyukan lada ba, ga tarin zunubai, hai wannan ya gama yawo malam. To shi wancan mai kisan mutum 100 ɗin, tubar tashi ce nasuhan, babbar tuba ya yi, irin tuban wannan matan da aka jefe ta a gaban manzan Allah ko a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta ƙarshe. Na'am, na'am.
Online tambaya ne malam. Wani bawan Allah ya ce, assalamu alaikum malam.
Na'am.
Don Allah a wannan gaba ina so, wato ma'ana yana son malam ya ƙara jan hankali akan matasanmu da suka yi ta ƙwacen waya da kisan junansu da saran junansu akan neman mulkin wani.
Na'am. Na'am.
Kuma malam, me hukuncin wanda aka kashe a wannan lamarin na siyasa?
Na'am. A wannan tambayan online ne, saboda haka bata zamo tambayar ƙarshe ba ko? Mai tambayan yake cewa yana so a janyo hankalin matasanmu akan wanda suke kwace-kwace, mutum ya je garin ƙwace waya ya kashe wani akan waya, garin ƙwace agogo ya kashe wani, garin laluba wani ya kashe wani. Jiya ina kalla a social media wani bawan Allah aka zo aka tsince shi yana sassandarewa kawai. Jiyan nan na gani. Kebul aka sa, aka zarge wuyan shi da kebul aka zuge. Akwai wanda ya gani cikin ku a nan? Malam, ka gani ko? Kai ma ka gani? Kai ma ka gani ko? Kebul aka wurga mai kebul aka zuge wuyan. Aka zuge, aka kulle, aka yadda shi. Aka zo aka tarar da shi yana sassandarewa, ba oxygen, iska baya shakan iska. Aka samu aka kwance kebul ɗin, ana ɗaukan bidiyo. Ga aljihun shi nan duk a waje, aljihun duk haka a waje. An zazzare, duk an zazzare mai komai. Yana sassandare. Aka yi ta mai fifita, ana shafa mai ruwa har dai ya dawo. To shine mai tambaya ke cewa a janyo hankalin samari.
Irin waɗannan abubuwa mu kiyaye, mu kiyaye sosai. Yana janyo fishin Allah kuma yana ɗeba albarka a rayuwa. Ba za ka taɓa ganin daidai ba a rayuwarka in dai za ka ɗau makami ka ce za ka kwaci abin wani. Sannan kuma da waɗanda suke yaran 'yan siyasa, a zo a yi ta faɗa, ana ta tun daga habaici ya koma zage-zage ƙarara, ya koma dambace-dambace, ya koma sare-sare da soke-soke. Duka ya kamata a girmi wannan al'amari. Mulki na Allah ne. In Allah ya ga dama, wanda kake so zai ba, idan ya so wanda baka so zai ba. Da haka mu dai mu yi addu'a, Allah ga ƙasanmu nan, ya Allah ka fi mu sanin halin da muke ciki, Allah ka zaɓa mana waɗanda za su yi mana adalci, kowa ya ji daɗi, mu dinga yin bacci da ido biyu. Na'am, tambayar ƙarshe. Na'am, malam, ma'aka.
Eh, amma tambayar baka faɗi ƙarshen ba, baka faɗi a ƙarshen tambayar shi ne wanda aka kashe a wannan matsayin.
Na'am. Na'am, tambayar ai kusan karatun ya amsa, sai dai in bai ji karatun batun farko. Cewa yi wanda aka kashe a wannan matsayin, ai cikin karatun Abu Suleiman Al-Khattabi ya ce duk wanda aka kashe shi ba don kare addini ba, ba don kare rayuwar shi, an zo an same shi yana zaune aka zo za a kashe shi ya tashi kare kanshi ba, ba don kare iyalin shi ko dukiya ba, to shine wanda ake magana da wanda aka kashe da wanda ya kisan dan wuta ne. Mun riga mun faɗe shi tun farko. Na amalan tambayar ƙarshe. Na'am.
Azumin kafara na rantsuwa ɗin nan.
Na'am.
To kamar misali mutum yana bin wani kuɗi sai ya ce wallahi sai ka bani.
Na'am. Na'am.
Daga baya sai tausayi ya kama shi, sai ya yafe masa.
Na'am.
To wannan niyyar da ya yi na tausayin ya kawar masa da azumin da zai yi.
Aha. Allahu akbar. Kaji an san ko ka ma fahimci an san kai ma ko? Wai tambaya shi ne. Amma tambaya fa da akwai fa bukatan fiqihu a cikin tambayar nan. Saboda tambaya a shi magana a karkace take. Abinda malamai suka ce, rantsuwa uku ne. Mun yi magana akan wannan a lokacin da muka zo muka yi magana akan al-yaminul gamus. Na yi magana akan rantsuwa mai nutsar da mutum cikin wuta. Ne magana akan cewa ita ma kabira ce. Na manta kabira ta nawa ne, amma mun riga mun yi bayanin ta tun a lokacin da muke karatun littafin na farko, mun yi bayani a kanta. So amma dai a taƙaice tun da dai tambaya ta ƙara zuwa, ita ce kabira ta 25. So Malam Abdullahi ya karantar da mu ita ma, ba ni na karantar ba, an daɗe da yinta. Amma a taƙaice na ce rantsuwa iri uku ne. Akwai rantsuwar da mutum zai ce wallahi zan yi kaza ko kuma wallahi ba zan yi kaza ba. Da akwai kuma rantsuwa da ake kira al-yaminul gamus. Da akwai kuma rantsuwan da ake kira laghwul yamin, la yu'akhidhukum Allahu bil laghwi fi aymanikum. Sun zama kashi nawa? Cikin kashi ukun nan, guda ɗaya ba laifi ba ne, ba ta da kaffara. Guda ɗaya laifi ne amma babban kaba'ira ne, sai dai kai ta tuba kana ayyukan alkhairi. Guda ɗaya laifi ne amma tana da kaffara. Ɗaya ba laifi ba ne, ɗaya laifi ne azumi bai warware ta, ciyarwa bai warware ta. Ɗaya kuma laifi ne amma bata kai ta biyu ɗin ba, ita azumi na warware ta, a kafara na warware ta. Rantsuwa na farko wacce yake ba laifi ba ne ita ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Mai risala ya ce huwa an yahlifa ala shay'in yadhunnuhu fi yaqinihi kadhalika thumma yatabayyanu lahu khilafuhu. Yace lagwul yamin shine ka rantse akan abu, iyakan yaƙinin ka haka abin yake, da gaske ba wai ƙarya kai niyan yi ba, sai ya bayyana ashe ba haka ba ne. Ka hango wani mutum yana tafa gayi can tafe, ya sa hula mu haɗu a banki, ya sa riga mai ruwan kofi mai ɗan haske haka, ka gan shi ya ci ya ƙoshi, ka ce wallahi wancan Malam Abdulrahman ne. Yana zuwa sai ka ga ba shi ba ne. Kai kuma iyakan ganin ka san wannan siffofin shi ne, sai ka ce shi ne. Yana zuwa sai ya ga ba shi ba ne.
Shine an yi halifa ala shay'in yazunnuhu fi yaqinihi kadhalika thumma yatabayyana lahu khilafuhu ko? To wannan shine lagwul yamini, wannan bai da ainihin kafara a mashabar Malikiya, shine lagwul yamini. Mashabar Shafi'iyya nasu ta'arifin daban, ba wannan maudu'in muke ba. Abu na biyu, rantsuwar da ake wa kafara ita ce wallahi la af'al da wallahi la af'al, ne bayanin ta ɗazi-ɗazin nan. Abu na uku, al-yaminul gamus, rantsuwan ƙarya, ita ma ne bayanin ta ɗazi-ɗazin nan. To shi wannan tambaya da ya yi, mutum ne ya ce wane da yake bi na bashi wallahi ba zan yafe me ba, misali ko, sai kuma daga baya tausayi ya kama ka sai ka yafe me ko? To shi kenan, ai ka ce wallahi ba za ka yafe ba sai ka yafe, to ka ce wallahi ba za ka yi ba kuma sai ka yi, shi kenan sai ka fara. Eh, saboda tausayi ba, eh, yana da kyau tausayin, eh, Allah ba shi ladan tausayi, amma dai kafara na nan. Sai dai da dama da daman mutane in sun yi rantsuwa, na faɗa a wannan mimbari cewa yawancin mutane in sun yi rantsuwa ba sa kafara, in dai ba Allah ya yafe ba za su gamu da Allah, sai dai in Allah ya yafe. Domin kullum kuskuren da ake yi, kana rantsuwa sai a ce azumi uku ya hau kanka, in jiwa daga na ce wallahi ba zan zo ba, aka ce kai kuma ya za ka yi haka, kai haƙuri ka zo mana, ka ce to shikenan zan zo, sai a ce to fa kakka manta azumi uku ya hau kanka, in jiwa, in jiwa. Haka ne ake yi. Allah cewa yi la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratuhu it'amu ne ko siyamu? It'am. Allah ya ce fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahrir raqaba, sai aka ce faman lam yajid. To su ba wani faman lam yajid, kawai ka ga mutum malam ya ci ya ƙoshi malam, to sai kuma ka ce wai ya ci da mutane ya yi azumi uku. Dan me zai azumi uku? Ƙarshen ta abin da yake ci a rana ɗaya yayi na mutum 10 ɗin. Fa it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum. Dan haka in mutum ya rantsuwa yana yin ba daidai ba, na sha faɗa, duk wanda ya mallaki naira 4,000, in dai kana da 4000 kai rantsuwa ka je kai azumi uku, to sai dai Allah ya yafe maka. Ka san ba ma saurin cewa Allah zai kama ka ko, saboda ba ɗabi'an ahlus sunna ba ne. Eh, baka cewa Allah sai ya kama ka, to sai Allah ya ki kama shin, kai ya kama ka. Zaka shi Allah baka mai shishigi fa tsakanin Allah da bawa ko, wallahi ka kiyayi tsakanin Allah da bawa. Shi Allah gafurur rahimu ne. In dai zaka dinga tura mutane wuta ko, to in kai wasa sai ka riga su shiga, sai Allah ya yafe musu. Kai kuma mai shishigi, Allah yana so ya rahama, kai kana so ka hana, to kai ko ka gamu da abin nan. Don haka idan mutum ya yi rantsuwa yana da 4,000, nake cewa in ya je azumi uku, to sai dai Allah ya sauke. Saboda ciyar da miskine 10, ai 4,000 ta isa ko? Yanzu kamar inda ake dan waina da miyan nan, yanzu kamar masu waina da miya na dan dai gefen hanya inda za a ga masu mashina sun zo sun yi fakin, wani wuri kuma masu dan wake ne ko, ga yana ai ana cin abinci dai ko. To za ka gani yanzu in ka je wurin mai waina da miya, ka je ka ce kana son mutane 10 ko za a in 200 ne, ai 2,000 ya isa ka fara. Na amal Abdullahi. To ai wannan ma, ai wannan sauƙi na amto, wannan sauƙi jama'a ku saurara, ku saurara jama'a, ku saurara jama'a, sauƙi fa aka nema, sauƙi aka nema. Don in muka ce za mu tsaya kan mashabar Malikiya ne, to wannan dole ne sai ka ciyar da su, sai ka ci da su mudun nabi sau biyu, abincin safe da abincin yamma. Shekul Islam Ibn Taimiyya cikin Majmu'ul Fatawi ya zaɓi, in ban manta ba shine abin da ke kan mashabar al'imamu Ahmad, cewa idan aka ciyar da mutum ya ci ya ƙoshi, to ya isa ciyarwa. Yana cikin ikhtiyarat Ibn Taimiyya. To wannan shine mafi fatawa mafi sauƙi, a ba mutum abinci ya ci ya ƙoshi, to an ciyar da mutum ɗaya, ka ciyar da mutane 10. To ko da dai in dai 400, ina ji ai za a sanya mai waina har da nama da fiyo wata ko? Yau shi kenan a sanya hamma da nama ɗaya da fiyo wata, kowa ya ci abin nan ya tafi. Amma ka je kana yin azumi uku, to ka kiyaye.
Ina gani nan za mu tsaya, lokaci ya tafi sosai, lokaci ya wuce gaskiya, mun tsare jama'a sosai. Amin malam, amin malam, amin malam. Allahumma qasim lana.
Akwai baiwar Allah da ta yi take roƙon da Allah, akwai ɗan uwanta da aka sace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. To ai bari mu ba malam ya mana addu'a gaba ɗaya. Da akwai wata baiwar Allah, akramakallah, wacce aka sace ɗan uwanta, da akwai kuma mahaifiyar malaminmu Malam Abdallah, a sanya su a cikin addu'a. Na'am.
Abin da malam ya karantar da mu, Allah ba mu ikon aiki da shi. Akwai yar uwa take an sace na kusa da ita, muna fata Allah ya bayyana da shi. Sauran yan uwa suna nan da yawa. Shi ma ci ya ce akwai wanda za su addu'a, muna fata Allah ya biya bukatun gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Abin da yake damu a wannan ƙasa Allah ka mana maganin shi. Ƴaƴayen mu Allah ka musu albarka, Allah ta'ala ya sanya su a hanya madaidaiciya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحماك رحماك بنا يا رب العالمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم تجاوز عن سيئاتنا. اللهم تجاوز عن سيئات العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم بارك لنا في حياتنا يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أمورنا. اللهم بارك لنا في كسبنا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Khairan. Akwai bawan Allah wanda duk kowane wata yakan kawo mana taimako na sayan gulob-gulob ɗin nan. A shekaran jiya waccan ya kawo 50,000, shi ma ya bayar. Sannan akwai wani wanda ya alkawari in Allah da zai ba da memory wanda ake recording din wannan. Duk da in bai zo hannu ba, ba mu cika faɗa ba, amma dai mun san zai, tun da ya alkawari, ba wani ya ce mishi yayi ba, shi ya ce zai yi, in Allah da zai yi. Akwai wata baiwar Allah da ta kawo hijabi kuma, akwai guda takwas haka nan, guda tara ko? To akwai dai bayan Allah da suke taimakawa nan da can. Jiya mun yi baki, kuma zan yi amfani da wannan daman mu gode wa masallata na wannan masallaci, saboda wani lokaci waɗansu in baki ne ba za su fahimci, in baki ne suka zo sallan ba su fahimci yanayin ba, sai suka kaman ko an walakantar da su. Muna zaune kawai aka ce gwamna ya ce to ga sunan za su zo da baki. Gwamnoni sun kai kaman mutum 10, da ministoci, da waɗansu deputy gwamnas, da shi kuma Asiwaju wanda yake shine Tinubu, shine ɗan takara nasu na fatinsu. To sun zo mun yi addu'a a nan wa Sardauna da shi da iyalin shi, Allah gafarta musu. To bayan mun tafi, ni na ɗauka ma sun tafi, sai suka yi waya suka ce za su zo su yi sallah a nan masallaci, kuma za su shigo gaba ɗaya. So wannan ya jawo dole muka zo muka samu masallatanmu muka ce to da Allah mu girmama baƙi, ku yi haƙuri, musamman irin wannan taro da za a yi da tsaro da shauransu. To duk suka wanda suka zo su ma suka koma can baya, muka kulla nan, aka zo aka yi sallah aka gama. To sai na yi amfani da daman sai na gaya wa shi Tinubu, tunda wannan shine farkon shigowan shi nan, sai na ba shi ɗan tarihin masallaci. Ba dai ɗauka kake ba ko?